Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku da iyalinku daga wata irin wuta, wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta, marurinta, makunninta mutane ne da duwatsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ingantaccen hadisin shi yake cewa dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannenku za a tambaye shi akan kiyon da aka bashi. Dukkanin wanda Allah ta'ala ya bashi ɗa, to Allah ya bashi amana wadda ya dace a ce ya kula da ita, ya yi iya iyawan shi wajen tarbiyyantar da ɗan shi. Kar ya zamo ɗanka ne kai ka haifa, amma kuma ya zama alaƙaƙai, ya zama fitina, ya zama masifa ga mutane. Duk in an ji an tabka wata tsiya ko wani bala'i, ɗanka ne. Duk in an ji an cutar da 'yan unguwa, ɗanka ne. Duk in an ji takura da gallazawa, ɗanka ne. Duk in an ji labarin aikata mugun abu, to ɗanka yana cikin waɗanda suka aikata. Yin watsi da 'ya'ya da barinsu su zama ɗiyan hanya ba ɗiyanka ba, wannan yana cikin manya-manyan yaudara da cin amana wanda mutane suke yi ma al'ummansu, suke yi ma kawunansu, suke yi ma addininsu, suke yi ma dukkanin jama'a. Domin idan ɗanka kai ka hehe shi, ka bari ya lalace, ka cutar da shi, ka cutar da kanka, ka cutar da al'umma gaba ɗaya. Ya dace a ce cikin 'ya'yan da suke kai kawo suna reto bisa titi babu ɗan musulmi ko guda. A ce wasu ɗiya ne na maguzawa ko na wasu arna, tunda an ce Nijar muna tare da kafirai 'yan batsatsa cikin 100. To a ce ɗiyan wannan 'yan batsatsan su ne ke tasha, kasuwa, bisa titi, ragaita, kai kawo, amma babu ɗan musulmi ko guda. Domin wannan bai dace ba da mutunci da daraja irin ta musulunci. A ce ga ɗan musulmi nan ya zama kawar ɗan banza, an bar shi ga banza ga hanya, yana reto, yana kai kawo. In ya ga mai shago ya shagaltu, ya kwashe kayan shago. In ya ga wato wata ta wuce bisa hanya, ya ga garara, ya bi ta, ya wato ɓata ta, ya cutar da ita, ya cutar da kanshi. A ce kai mutum ne na ƙwarai, an san ka mutumin kirki ne a unguwa, amma yanzu gashi ka haiho ɗa, ka sakan ma hanya shi. To kar ka yi dibin wannan kirkin naka da wannan ɗabi'un naka wanda aka san ka da su zai hana Allah ya ma mummunan hisabi akan wannan ɗin da ka saki. Lalle da Allah ya ce ku anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Ba kai ba ne kaɗai za ka tsare kanka, ya zamana kai in jiha ta wuce kanka ta haɗa kan kowa, tunda dai kai kana sallah, tunda dai kai kana haji, tunda dai kai kana sada zumunta, tunda dai kai kana kiyaye dokokin Allah, to ɗanka in yana so ya yi kowa kabarin shi daban. Ina ka yi sallah haka zama sunanka sallau, ka yi hajji haka kai kana ganin hajijiya ana ce maka hajjuju. Saboda haka idan Allah ta'ala ya baka ‘ya'ya a irin wannan zamanin na fitintunu da jarrabu da masihu iri-iri, zamanin da ke da kwai fitina wanda kana zaune ma cikin ɗakin ka, kana kwance bisa gado, za ta ɗora sallamo maka, tana ƙwanƙwasa maka, za ta tarda ka, ya ka ƙare? Ballantana 'ya'yan da aka zube, aka saki, aka yi watsi da su, aka yi ko in kula da su, aka ce hanya ga 'ya'yanki nan, tarbiyyantar da su. Na haka za ta koya masu ciya da ci da tsiwa, za ta koya masu zage-zage da fitintunu, za ta koya masu ƙaryace-ƙaryace, za ta koya masu annamimanci, za ta koya masu dukkanin samfari na iskanci wanda ka sani. Nan za ta karantar da 'ya'yanka kangarewa, su zama shaidanu kangararru masu taurin kan tsiya, wanda in ka ce gabas su ce yamma, in ka ce sama su ce ƙasa, in ka ce cas su ce cas. Duk abin da ka faɗi sai sun maimaita ma fiye da shi. Ba su buguwa, ba su kasuwa, ba su halbuwa, 'yan adam ne, ɗan adam ne. Ga yanan sun kai da kanka za ka fara ɗanɗana sakamakon bala'in ka tun duniya. Ɗanka ne na cikin ka, kai ka haihe shi, amma baka isa baka ce gashi, shi ma ya maimaita ya ce gashi. A in ka ce gashi ya ce ba shi, in ka ce daidai ya ce ba daidai ba, in ka ce gaskiya ya ce ƙarya, in ka ce Allah ya ce gunki, in ka ce annabi ya ce iblisu. Da haka shi kullum kishiyanka ne, ba zai taɓa saurara maka ba, saboda sakamakon mugunyar tarbiyya. Ba ya yiwuwa Allah ya baka ɗa ya je yana aikata mugun abu tun yana ɗan ƙaramin shi, ya cutar da makwabta, kana gani da an zo an faɗa maka ce to ni ya za ni, yaya za ka yi ka haiho shi kuma baka san yadda za ka yi ba, kuma ka haiho shi kana ganin ka je gaban Allah ka ce to Allah ka riga ka bani su sun kangare, ya za ni? Haka za ka cewa ba a ƙyale ɗa, ba a sallawa, ba a sallama ma lalaci na matashi.
Ɗanka komin girman shi, in dai kai ka haihe shi, ka yi tsaye ka riƙe amanar da Allah ya baka. Lalle sai ka ga ya zama na ƙwarai. Kama ci gaba da yin addu'a Allah shiryar da shi. In ka Allah bai kaddara mai shirya ba, Allah karɓan maka shi da wuri ka huta. Amma wallahi akwai aiki a kanka. Dan mi ɗanka zai zama ɓarawo, ya zama ɗan ta'adda, ya zama macuci, ya zama alloba da alaƙaƙai, ya zama ƙunƙun masifa cikin al'umma, kai kuma ka ce wai ya za ka yi? Za ka ga yanda za ka yi a gaba. ‘Yan uwa musulmi, kar ɗanka a matsayinka na musulmi a ce ɗanka yana cikin ɗiyan unguwa wanda suke taruwa a fadoji suna zama. Kar ka yarda. Ka tarbiyyantar da ɗanka a gida. Domin harkon fitina, harkon matsala, harkon lalaci shine tattaruwan matasa a unguwa. Da zaran matasa suna tattaruwa a unguwa, matashi da matashi, kowa da jini a jikin shi, kowa yana jin harko-harkon balagar shi ne. In suka tattaru, kai a tunaninka sai su ma juna nasiha ko dai masifa? Babu zancen su yi ma junansu nasiha. Abin da za su ba junansu shawara shine tsiya da mugun abu. Waye sake aje a sace kayan shi? Kazawa ta fito waje a yanki a can. Bunsurun wa ke yawo a murƙushe a yanki a yi talle? Yaya za a yi a habra katangar wani a yi iskanci? Ya za a yi a sha ƙwaya? Ya za a yi a sha giya? Ya za a yi a yi zina? Ya za a yi a yi liwaɗi, duk wani sharri da mugun abu za su ma juna wasiya da shi. Ashe farkon fitina shine sako ‘ya'ya kamar tumaki su ɗora taruwa ya junansu. In ka ga ana ta'addanci, wai aka ce kuma ɗiyan musulmi ne, to irin musulmin da suke sakin ɗiyansu ne kamar tumaki. Sannu sannu in ka ga ɗanka, tun da farko ɗanka yana ƙarami, sai ka ga ya ɗauko kare, kare da yawan gana banza, ya liƙa ga wuta, ko da ta yi hayaƙi sai ya busa. Ai ta ba ta wasa ko? To daga nan ake farawa. Ɗanka ya kama tafarkin shaye-shaye kenan. Sai kana dariya, ka ai mummuna, kai ma koyon shan sigari kake. A a a, kana wasa bakin rijiya kenan. Akwai yiwuwar ka faɗa ciki ka hallaka. Domin ba a wasa bakin gaba ta hatsari. Da ka ga abin da ba daidai ba, ka tsawatar wa ɗanka. Tsawatarwa ba tsanani ba ne, don wani sai ga ana yaban shi, ana ai shi wani rasta ne, wallahi bai da damuwa. Gidan shi komi sai a yi, matan shi hankalin su kwance, bai hana su. Ka yi mugun abu, ka zama hallakake ɗan wuta. Domin malam zuru ba ya shiga aljanna. Ka wani hadisi da yake cewa, wato an rubuta a ƙofar aljanna cewa da yusi bai shiga. Waye da yusi? Malam zuru, wanda in yayi zaune a gidan shi kamar dai kwaɗo, kawai sai saki tumbi, a yi tsiya, a yi mugun abu, aka shi bai damu ba, har yaban shi ake wai. Ka ji ana yaban ka galibi a gidanka irin wannan yaban, to alamar cewa ka kusa zama cikakken ɗan wuta kenan, hallakake. Domin kamar yadda na faɗi, babu yadda za a kai ka ce wai ka aikata alkhairi, amma waɗanda Allah ya baka kula da su, baka kula da su ba, kuma sannan ka bi hanyar aljanna ka shiga, wannan zai yi wahala. Ka je ka binciki duk wani kasurgumin ɓarawo, za ka tar da farkon lalacewan shi, uwayen shi ne suka yi watsi da shi. Domin idan ɗa uwayen shi suka yi watsi da shi, to yana kai matakin da har hukuma ma ya zama ya gagare ta. Har hukuma ma, don in ta yi da shi, ita ba kashe shi za ta yi ba, ɗan adam ne. In ta yi ta yi da shi, ta ɗauki matakan da duk take iyawa, duk wasu hanyoyi na ladabtarwa da seti, hukuma ta yi mashi amma ya ƙiya. To sai ayya da shi, ka haihu kwankwan mugun abu. Duk wanda Allah ya bashi ɗa, bai damu ba da ya karantar da shi ko ya kai shi makaranta, to insha Allah titi da hanya da kasuwa da tasha su za su zame mashi makaranta. Don ba a zaman banza. Ko ana zaman banza? In ka ƙi Allah dole ka bi shaiɗan. Bahaushe ya ce in ba ka yi sharan masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. To ɗanka in ka sake shi, baka damu ba da tarbiyyar shi, kullum ya iya huta ba damuwa, to wallahi yana zama sanadiyar farkon wanda zai fara kuntata ma makwabta. Wani yana son ya yi kwana, ya dawo daga wajen aiki neman halalkin shi, ya sha wuya, sai ɗanka ya hana shi kwana. Wani yana son hutu da shi da iyalin shi, sai ɗanka ya hana su hutun nan. Wani yana son ya yi tilawa Ƙur'ani a gidan shi, ɗanka sai ya kunna wani radiyo da wasu bafuloli na mugun abu, ya sanya wasu waƙoƙi wanda kamar dai ƙarshen duniya aka je aka ɗauko su, wanda kwata-kwata baka taɓa jin su ba. Duka ya ruɗe unguwa, ba kai ba tilawa Ƙur'ani tare da wannan mugun abu. Ko da a ce ɗanka ka kai shi ikwal ko ka kai shi makaranta, to wallahi dole ya zama rago, ya zama wato barese, baya fahimtar komi, saboda ba a haɗa biyu. Bahaushe ya ce ba a gudu ana susar baya ko?
To tunda ɗanka dama ɗan hanya ne, ɗan tasha ne, ɗan shaye-shaye ne, ɗan sace-sace ne, ɗan mugunta ne, ya zama da an kalle shi tun daga saman shi har ƙasa babu wata shaida da take nuna shi ɗan musulmi ne. Da ka kalli kan shi sai ya fassara ma ko shi waye, da ka kalli huskan shi da idanun shi sai su gaya ma ko shi waye. In aka ce ka rantsa da Allah wanga ɗan wani musulmin kirki ya haiho shi, ba ka yi kan ban rantsuwa ba, sai ka ɗan yi nazari da tunani. Kuma a zo a ce ɗanka ne, don girman Allah, ko nan polis ya kira ka ɗanka ya ƙulla wani mugun abu, aka ce ana kiranka, aka zo aka ganka da siffar mutanen kirki, aka ce ka san wanga, ka ce ya kuke da shi, kace ɗana ne, shi kaɗai bai ishe ka mugun abu ba, balle a ce an zo gaban Allah yau matubular sara'i, ranar da Allah zai maka hukunci akan amanar da ya baka ka kula da ita. Allah ya taimake mu wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ta'ala ya shiryar da dukkanin matasa na al'ummar musulmi da dukkanin 'yan mata na al'ummar musulmi. Allah muke roƙon shi da sunayen shi masu tsarki ya wanzar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin wannan gari namu na Dakoro da cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya.